Samu saɓani akan ɗaga tutar Najeriya ko ɗaga? Sai ya ba mutane aiki suka fara tahaliloli. Wasu suka ce ya canza ne. Tahalilin da ya fi kowane girma a cikin tahalilin da na gani da nake ji shine yanzu Sheikh ya canza. Eh, alhamdulillah, Sheikh ya canza. Yanzu ya yadda su kuka sheka sun sashi, yanzu ya gane cewa tutar Najeriya tana da kyau kuma tana da amfani. To Allah ya sa ya ci gaba da yin haka. Don ina nufin ba wai kai ce gini ce, ina gaya maka abin da tahlil din da ya fi ƙarfi. Wannan ci gaba ne a cikin al'amarin Sheikh, kuma muna fata ci gaban ya ci gaba da ya ƙara bunƙasa. Zai yiwu da gaske ne, wato yanzu ni wannan ni abin da nake cewa kenan ni yanzu. Ɗazu na gaya muku iyaka kafin zai yiwu duka ba ra'ayina ba ne, amma zai yiwu shine daga yanzu nan ne ra'ayina zai fara. Zai yiwu cewa Sheikh ya fara kallon hakika. To amma ina da wani ra'ayi daban ko ƙari. Yanzu ya zama sosai ka ji. Ina da wani ƙarin ra'ayi akan cewa wannan abin da Sheikh Zakzaki ya ce su yi in suka tafi Iraq, su daga tutar Nigeria, su bita, su tsaya a bayanta, su yan IMN, ɓangare ne na wannan instrumentalism ɗin nashi. Nawa analysis ɗin is adak. In aka daga tuta, wannan shine bayanuhu, bayanin wannan tunanin nawa. In aka daga tuta, tana jawo idanu ko ba ta jawo? Saɓanin ba a daga tuta ba, mutane suna tafiya da yawa, bakake ba matsala, bakake suna tafiya. Wannan zai ja hankalin mutane fiye da a ga tuta? Kaman kai kaman a ga tuta sun daga? Akwai Cynthia McKinney, ba Amerika ya ce, baka ya Afirka, ba Amerika. Ta je ta yi zagaye shida a Majalisar Wakilan Amerika, ba ƙaramar mata ba ce. Six terms ta yi serving a House of Representatives na America, Cynthia. To ta je 40. Da ita da ire-irenta bakaken mutane in suka tafi wannan wurin, za su ja hankalin mutane fiye da a ce, kaman a ce in sun daga tuta ne. Ina ba Cynthia mata ce wadda take a duniya ya kamata a ce kowa ya santa. To amma in ta tafi kawai ta shiga cikin mutane da sauran mutane ga baki ɗaya, sai ta wani zai san wace ce Cynthia? Wata mata ce daga cikin mata, wata African daga cikin Africans. To amma da ya ce ku daga tutar Najeriya, kaga za zo, ok, wa'ina daga Najeriya suke, su wane ne? To sai su fara tabligi ma IMN. Kuma tun da an ce duka 'yan Afirka su bi tutar, 'yan Afirka ta yamma musamman su bi tutar, sun yarda akan cewa duk a sama a daga tuta guda ta Najeriya, kowa ya bi ta. To kaga Afirka ta yamma ga baki ɗaya tana bin wa kenan?
Idan ku kun gwanance a conspiracy theory, to mu kuma ba mu da dama mu ma mu yi conspiracy theory, mu ba conspiracy theorists ne. Ka gane? Kuna bi na sosai? Balle ma wannan ba dole wanda ya zama conspiracy theory. Nazariyatul mu'amara ya yi kusa da hakika. Kuma za mu bar hana akan kusancin shi da hakika don a yanzu dan ne a nan yanzu Allah ya yarda. Kuna bi na? So a daga tuta. Da gaske yanzu ya yarda cewa dole a bi tuta. Dama dole ya yarda a bi tuta mana, saboda in zai fita daga ƙasar nan ba da passport yake fita ba, passport ɗin ba na Najeriya ba ne? Dama ba yaudarar mutane kawai yanzu duk muzaharorin da suke ba suna muzaharori ba ne cewa a ba da passport? Kuma yanzu menene ya hana fita? Ba passport ne ya hana fita ba? Dama ba ana yi ba? Eh? Akwai bambanci tsakanin passport da tuta? Akwai? Kai kaga bambanci? Ba bambanci. Dama su 'yan Najeriya ne ko su ko, amma sun san cewa Najeriya tana da muhimmanci saboda matuƙar ka bar cikin ƙasar ko rashin kunyarka da yi mata tawaye ita ƙasar. To in ka bar ƙasar baka da huwiyya, baka da identity, sai in ka jingina kanka da Najeriya. Iran za ka ce kai ba Iraniya ne? Ko ba Lubna ne? In kai ba Iraniya ne ka hujja mana. Kai ka isa Iran ma ta karɓe ka a matsayin ɗan ƙasa? Ka isa Iran ta karɓe ka a matsayin ɗan ƙasa? Ka gwada mana ka gani. Gwada yau na maka, yau na yi maka, na yi maka kule. Ka gwada, ka je ka zama ɗan Iran. In an ganka a Karbala aka tambaye ka cewa kai ɗan ina ne, ka ce ba Iraniya ne kai. Mu gani. Kun gane ni? Eh. Mutane ne kawai ake yaudara. Kai ɗan Najeriya ne, ko mun abinka kai ɗan Najeriya ne. To shi yasa yake ganin Najeriya tutan nan ita ce identity ɗinsu, ita ce huwiyya ɗinsu. Duk da yake ya zo da wani caveat ya sa a ciki, ya ce ai ba ita muke ba wila'a ba, wila'an mu na wani wuri ne ba tuta ba. Ai to wila'a ga tana wani wuri ba tuta ba, wannan kana yi ma dan IMN ne saboda kada ya gane wayan. Yanzu ya ce masu su tafi da yawa, sannan su daga tuta su yi tabligin shi. Kuma duk wanda bai bayan wannan tutan ba, in daga Najeriya yake misali, sai bai bayan tutar ba, to ba faɗan shi abu ne ba fa, haka za su dinga gaya wa mutane a wurin. Kila ma ya je ne ya dasa bam a tsakankanin bayan Allah Husainiyawa, mugayen mutane, masharranta, kuma su sharri zai bi, su yake bi. Su mugunta za ta bi, su take bi. Fiha sakatu. Mun gode ma Allah. Sai abubuwa suka fara faruwa kafin 40 din a cikin Iraq. Sai ana gaya wa mutane kar ku je Iraq, kar ku je 40. Sai suka ce mu sai mun je 40. Kuna ji na yanzu? Yanzu muna za su je 40 ko ba za su je ba? Ba mu sani ba sai lokacin ya zo. In dan Allah za su je 40 ya kamata su je?
In dan Hussein za su ya kamata su je, in dan kansu ne ba. Kuna ji na sosai? Shi ne kamar tattaki da suke yi. Wata rana muka ce musu bajinta ita ce kakkuyi, in kuka yi haka kun zama jarumai. Kuma a nan ne ma ake gane jarumi, ya riƙe kanshi, ya zama nafs ɗin shi ɗin yanzu ya fi ƙarfin nafs ɗin shi. Mutane suna ce mashi matsoraci, ya daure. Kuffu aqimu. Akwai wannan marhalar. To ka riƙe kanka ɗin, an ce kowa yana maka dariya ya ce kai matsoraci ne, kai kuma ka daure a wannan. Waye sabirin ba kai ba? Wanda za a bashi ladan shi marratain. Dauriyar imani da dauriyar izgili akan imani. Bima sabaru yadra'una bil hasanati sayyi'a mimma razaqnahum yunfiqun. Kai ne sabir. In dan Allah kake yi, shine ma'anan wannan kenan. Shi yasa a baka jaza'u sabr, sai a baka jaza'u sabr, cha kayi kayi so biyu ma. Haka addini yake, kuma masu hankali haka suke yi. Al-Hussein abin da yake nan, za a shiga yin hajji, a shiga hajji, a hajji sai ya fita. Sun ce wasu Husainiyawa ne. Ya fita saboda kada a rigima, ka a zubar da jini. Yanzu ƙasashen sun ce, Bahrain sun ce, Kuwait sun ce ka aje, Iran sun ce kada aje. Kaga dukkan su wa'annan jubana ne, ragage ne masu tsoro. Akwai suna son wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an ce kada aje 40, suna tsine ma Muqtada Sadr da sauransu. To wannan tasarrufin ɗan ayamin ne ko tasarrufin sheik? Kun gane wannan kana jin.